Ruɗin Duniya, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 58. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wanka ta yi, sallah, ta fito ta haɗa breakfast, iya cikinta ta ci ta ƙoshi, sannan ta ɗauraye komai na wurin ta fito. Kasancewar tun zuwan su sau ɗaya ta taɓa gyara gidan, shi yasa ma a yau ma ta ɗan kakkaɓe ta gyara falo. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ta gyara nata ɗakin, ta koma falo ta kunna kallo, har ta soma kallo sai kuma ma ta canza tunani. Dariya ta tana ciza yatsa. Ta tashi da sauri still da tana dariya ta ce, "Let me use my opportunity domin samun cikan burina." Ɗaki ta shiga ta canza kayanta, ta ɗame zuwa riga da wando white leggings and milky color vest top. Sai ta zauna a gaban mirror ta caɓa ado wanda ma ya ɗauki baby face ɗinta nata ya wani fito da kyanta sosai. Her mouth was glowing and shining and she did not put anything a kanta. Haka ma fuskanta. Faɗawa kan kujera ta yi ta zauna tana tunanin what she should do next. Tana nan zaune sai ga Aliyu ya fito babu ko riga a jikinsa, da alaman tashinsa kenan ya fito falo. Kallo ɗaya yayi mata yayi saurin ɗauke kai akan ta yana nufan bakin fridge. Ita kuma sai ta saki wani shu'umin murmushi tana lanɗe baki kamar wata tsohuwar mayya. Ƙara daidaita zamanta ta har ma tana ɗaura ƙafa akan ɗaya. Tana faman yatsine fuska. Sai da ta ga ya juya zai kalle ta sai ta yi saurin ɗauke kai tana mayarwa akan TV. "Ina kika kai min abuna?" Slowly yayi maganar da ƙyar dan ita kanta ma Arab ɗin ma bata ji ma mai ya ce ba, illa ma muryarsa ma alaman ma yayi magana da ta ji. Sai ta kalle shi masu kada idanuwa, hakan ne yasa ta ware masa idanuwan nata tana murmusawa tare da ɗage gira ɗaya ta ce, "Ya dai?" Haɗe fuska yayi sosai yana ɗauke kansa da sauri. Tamke bakinsa yana haɗiyar yawo, bai sake kallon ta ba ya nuna mata fridge ɗin. A yanzu a cikin kausasshiyar murya yake magana, "Where are the wines that are in here?" "Ban sani ba." Zuba mata idanuwansa jazir yayi cikin ɓacin rai yace, "Bring them back to me or I will surprise you." "Hakan nake so ai, ina son ka bani mamaki shi yasa. Saboda already na fasa shegu cause bana son ma warin su. An ka hana ni wayata, shi yasa ma na ɗauki wannan matakin." Ta yi magana tana miƙewa tsaye tana wani faman karkaɗa jiki cikin salo irin nata ina ‘yan bariki. Dalilin da yasa Aliyu ya kasa tasowa inda take kenan, domin dai baya ƙaunar ya ci gaba da ganin ta a haka. Everything about her body is visible to his eyes. Baƙin ciki da takaicinta ne ke ƙara huda masa zuciya, yana jin baƙin ciki na shiga cikin ransa. Sai kawai da ya nufi hanyar ɗakinsa zai koma ya kwanta. "Kaga, ban gama magana ta ba. Ya kamata fa ka san wacce ma ka kawo gidan nan. Ba zai yiwu a ce ka ajiye ni a haka ba. You are nothing to me. I am starting to get tired. Ina buƙatar ka saboda ka san ma wacce ka auro. Ba sai an faɗa ma ba." Dakatawa yana kallon ta. He say with sadness, "To ki zo ki danne ni don ubanki. Daƙiƙiya jahila kawai. Har ke ƙazamiya ma sauran titi ma kina da bakin ma da zaki furta kina buƙata ta. To ki zo don Allah ki danne ni ki kwata tunda ke jaka ce yar tasha. A nan ne ma zan san ma kin cika kin kai ke karuwa ce. Ina jiran ki." Ya juya ya shige cikin ɗakin. Yayin da baƙin ciki kamar ya kar Arab, maganganunsa sun ƙona mata rai, shi yasa ma ta gaza ta bi bayansa. Ƙyale shi kawai ta yi a haka, sai ta kaddara a ranta sai ta rama, ta nufi ɗakin da sauri ta hankaɗa ƙofa a lokacin. Har ya zauna bakin gado kuma sai ya ɗago kai ya kalle ta, da sauri ya ɗauko idanuwa a kanta, zuciyarsa na zafi. "Kai ma ka san da ina da ƙarfi da sai na ƙwata haƙƙina. Akwai ma jahili irin ka lusari wacce ƙaramar yarinya ma ta gagare ka?" Sai ta fashe da dariya, hawaye na zuban mata, ta ce, "Duk da kana gani na a haka, ina da zuciyar da duk wanda ya faɗa min sai na rama. Ni ba a cin galaba a kaina, ni ce Arab. Maza da yawa waɗanda ma suka fika aji da wayewa, kyawu da kuɗi sun bi ni, bare kai ɗan tayi ɗan tayi wanda ma bai san ma darajar kansa ba sai ma shaye-shaye." Ai da sauri ta fice saboda ganin ya taso ya biyo ta. Sai ta nufi kofan fita gidan tana ɗaga murya wajen faɗin, "Banza losarin namiji wanda bai iya komai ba sai zuciyar banza. Ai ni na fi ƙarfinka. Ta ya ma zaka iya da ni baka bani abinci ba? Kuma wallahi duk sai na haɗa kada." A guje ya biyo ta, amma tuni ta arce ta bar gidan gaba ɗaya ma. Dole ya dawo ya zauna ransa a mugun ɓace, yarinyar nan tana so ta haukata shi. Wai ta ya ma ya haɗu da wannan hatsabibiyar yarinya ce like sheɗan? He hated her so much. He had never felt he hated Any woman in the world, as much as he hated her. Wannan irin mataki, wani irin mataki ne zai ɗauka a kanta ma da za ta rabu da shi ne na har abada? Huci kawai yake yana tunanin abin da ya kamata ya yi mata. Ta raina shi, ta gama raina shi gaba ɗaya. Me zai yi mata wanda zai dasa mata tsoronsa a ransa? Jin ƙaran kiran wayansa daga ɗaki shi yasa ya miƙe ya shiga ciki. Nemo wayan ya soma yi, da ƙyar ma ya same ta a ƙasan gado. Sai ya ɗauka ya duba. Time ɗin kiran ma da aka yi masa ma ya yanke. Duba wayan yayi ya ga tarin miss calls. Duk da na Hajiya ne, sai ma Anti Husaina wacce ma ta kira shi yanzu. Yana shirin sake kiranta sai ga kiran ya shigo. Sai ya picking ya ƙara wayar a kunne. Da ƙyar ya amsa mata sallama yana ƙoƙarin gyara yanayin da yake ciki na nuna damuwa ko akasin haka. Aliyu, lafiyanka kuwa? Ina ka shiga kwana 2 ba a samun wayanka? Babu. Babu kuma? Ban gane babu ba. Me ke damunka? Yanayinka ya nuna akwai damuwa. Eh Aliyu, it is just a headache. It is not just, Aliyu. Ka je asibiti? A'a. Ka gani ko? Kana likita kana wasa da lafiyarka? Ka gaggauta zuwa asibiti a yau ɗin nan a duba ka. Kana ji na ko? Eh, ya furta taƙaice. Okay to. Yanzu ya matar taka? Ina fatan babu wata matsala ko? Shiru yayi na ɗan nan ya haɗe ransa. Ina tambayar ka kai shiru. Me kake so in ce miki? Me kike so in ce miki ne wai anti kina ta tambaya ta? Ya faɗa ransa a ɓace. Tambayar ka fa na yi ai. Kuma ba wai na ce maka nuna min fushin nan naka ba ne. Ya kamata ka riƙa jin tsoron Allah, Aliyu. Ka tuna duk abin da kake akwai ranar da Allah zai tambaye ka. Ka kula da yarinyar nan saboda amana ce a hannunka. Ka cire duk abin da ke ranka ka riƙe ta da gaskiya. Ka sa Allah a zuciyarka, kullum abin da nake furta maka kenan. An daɗi bashi da lafiya, kwana 2 ma zan je in duba shi. I know ka sani. A'a. Ba ku yi waya ba ne? Ta furta da mamakin. Eh, saboda bana jin daɗi. Shi yasa ma ban kira ba. Well, you should call and hear his body. Don't let them hear you are quickly. Quietly. Okay, zan kira. Zan kira. Daga nan suka yi sallama ya kashe wayan. Sai ya miƙe shiga toilet don yin wanka. Arab kuwa tana fita jikin gida ta nufa ta shiga cikin flowers ta yi zamanta a wurin. Har a lokacin hawa yake tsiyaya fuskarta, ita kanta ta kasa gane kukan me take a lokacin. Sai ma haɗa kai da gwiwa da ta yi, ta yi shiru a wurin tana faman tunanin abin da ya kamata da kuma abin da Aliyu ya yi mata. Sosai take jin haushinsa, me yasa a cikin maza shi ta kasa cin galaba a kan shi? Menene dalilin aurensa ma? Me yasa ma ta yi wannan wauta? Sai ta ɗago kai tana shishshekar hawaye. Ta ci gaba da kwaranya mata hawaye kawai ya ci gaba da kwaranya idonta. Ita kaɗai take sambatunta tana faɗin, har yanzu na kasa cin galaba a kansa. Me yasa kai kaɗai ne namijin da na kasa burge ka? Me yasa kai kaɗai ne ma na taɓa cin karo da shi ya tsane ni? Wace iriyar zuciya ce da kai? Ƙyamarka a gare ni ma yana matuƙar hasala ni. Amma ban san me yasa ba, na dage sai na shiga jikinka. A yanzu bana buƙatar ka cikin rayuwata. Dole ne zan tafi don zuciyata za ta iya bugawa a yadda nake ji. Sai ta yi shiru tana haɗiyan yawu yayin da ta ɗage kanta sama. Har kuma a lokacin ta kasa dakatar da hawayen da ke zuba mata. Haka ta ci gaba da zama a wurin tana tuna duk abubuwan da suka faru a cikin rayuwanta ita da Aliyu. Motsi ta ji, sai ta dago kai ta hange shi, ya zo ya wuce ta gabanta. Bai ma san da ita ba a wurin, tunda dai babu wanda zai yi tunanin ma da mutum a wurin, kasancewar flowers ɗin sun kare ta. Bayansa ta bi da kallo, bata ɗauke kai ba har sai da ma ta gama ya kule ganinta. Tana son komawa gida, amma yanzu bata da isasshiyar kuɗin da za ta koma gida. Sai ta miƙe a wurin ta nufi cikin makwabta. Babu yaran gida sai mahaifiyarsu tunda dai sun tafi makaranta. Sai ta yi zamanta a can har ta ci abinci sannan ta dawo gida. Ta shige ɗaki ta kulle kanta ta sha barci. Ko da ta tashi gaba ɗaya ba ta jin daɗin yanayin, shi yasa ta kasa fita. Duk da ta so ta fita ta sha iska, daga nan ma ta samu wanda zai ɗebe mata kewa, don ta gaji da zama a haka. Dama abin da yasa tun farko bata fita club ba, tana tsoron zuwa a samu matsala kamar yadda ya faru a Germany. Shi yasa ma ta yanke wa kanta hukuncin babu ita babu zuwa wani club ko da ta zo ƙasar nan. Yau ma da daddare kamar jiya aka dawo da Aliyu a wani hali. Yau ma sai kwarara amai yake yi tunda suka dawo da shi. Arab gaba ɗaya ranta ya ɓaci saboda a cikin falon yayi aman. Bata bi ta kansa ba, ta shige ɗaki ta yi kwanciyarta tana mai cike da haushin Aliyu. Duk da ta ga yanayin da yake ciki amma ta kasa taimaka masa. Bata sake fita ba har gari ya waye. Tana fita ta gan shi a yadda aka bar shi jiya. Yana kwance a ƙasan falo yayi male-male baya numfashi. Tsaki ta ja ta wuce kicin ta haɗa abin da za ta ci sannan ta cinye a kicin ɗin. Ta koma ɗaki ta yi wanka ta bi lafiyar gado. Daga ƙarshe sai ta fita ta fice a gidan ma gaba ɗaya da kuɗaɗen Aliyu da ta samo a ɗakinsa. Maƙotansu ta shiga, ta ci sa'a kuwa 'yan matan nan za su fita yawo. Kasancewar weekends ne, sai ta bi su kawai. Ba su dawo ba sai da rana ta taka kusan ƙarfe 3. Tana shiga ta ga Aliyu a wurin.
Ta ɗan ji tsoro ganinsa a haka har yanzu, shi yasa ta toshe hancinta ta matsa wurinsa, tana ƙoƙarin ture shi da kafa, tana kiran sunan shi, sai dai kan baya motsi, alaman kamar ma baya numfashi. Abunda bata fahimta ba kenan, sai ta yi saurin dukawa ta soma taɓa shi. Duk inda ta taɓa bata jin yana motsi. Sosai zuciyarta ta buga saboda yadda ta ji jikinta yayi sanyi kalau, alaman dai babu rai a tare da shi domin jikin shi akwai sanyi. Idanuwan nasa ma sai fari kawai take hangowa, su ma sun juya gaba ɗaya kamar ya mutu. She was very scared. Wanda ma ta gan shi, she was completely confused because she thought he was dead. Har da kukanta, sai daga baya ma dabaran zuba masa ruwa ya faɗo mata, ta tashi da gudu ta ɗauko ta antaya mishi, sai ya kawo numfashi yana tare, sai motsa idanuwansa yake, but ma ya gaza buɗe su. Ita kuwa washe baki ta saboda farin cikin ganin ya motsa, domin ta tsorata matuƙa. Sai ta soma kiran sunansa after ta kama hannunsa. Idon ya buɗe a hankali, sai kuma ya mayar ya rufe da sauri saboda yanayin da yake ciki. Da sauri ya ɗaga hannuwa yana kama kansa yana tamke baki, alaman kan yana mishi ciwo ne sosai, sai faman juyawa yake yi, nan da nan jijiyoyin suka fito masa. Da ƙyar maganar nasa ma yake fita yana furta, "Kaina, kaina, kaina." Arab duk ta bi ta rikice, ta rasa ma me za ta yi, sai faɗi take, "Kanka ne ke ciwo? What can I do?" Sai ta tashi kuma ta fito da gudu. Maƙotansu ta shiga, ta tarar da matar gidan zaune a falo ita da mijinta. Yanayin da suka ga ta faɗo musu gida sun san ma babu lafiya a tare da ita, shi yasa suka hau tambayar ta. Matar ta riƙe mata hannuwa. Arab na hawaye take ce musu, "Her husband is sick, he is going to die." Ai da sauri suka tashi su dukan su biyu, matar ita ta ja hannunta suka fita gaba ɗaya zuwa gida. Yadda suka ga Aliyu matuƙa sun tausaya mishi saboda yadda yake yi. Mijinta ne ya taimaka ya tayar da shi. They should help him and take him outside. Then he should be taken to the hospital. It seems that the body is very hot. After sun fito da shi aka saka shi a motar mutumin. Shi da Arab ɗin suka shiga cikin motar kuma ta koma, ita kuma matan ta koma gida. Sai suka wuce asibiti. Da yake mutumin yana da hanya a asibitin da ya kai Aliyu, nan da nan aka amshe shi aka soma duba lafiyarsa. Ita kanta Arab tana mamakin yadda ta ruɗe ta damu da ciwon Aliyu. Duk da ta so jurewa ta ɓoye halin da take ciki, but ta gaza. Tears sun ki tsayawa idanuwanta, sai kuka, sai cije baki take yi. Ta kasa zama, ta kasa tsaye. Mutumin ne yake kwantar mata da hankali har ma sanda likitan ya fito ya buƙaci ganin su. Nan yayi musu bayanin shaye-shayen da yake yi yana yin yawa, kuma ma da alaman yana son ma ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ne. If he continue to drink fiye da kima, zai iya samun matsala na kai, saboda yana cutar da shi gaskiya, yana sha ya fi ƙa'ida. It will give him a lot of headache if he does not stop. Sai ya rubuta iya kuɗin da suke da buƙata a wurinsu wanda za a yi masa magani. Ya rubuta a rubuce. Mutumin ya biya komai na kuɗi, sannan Arab ta yi signature a inda ma suke buƙatan a sa hannu. Since Aliyu's room was changed, the doctor took him there. Yana barci a lokacin, duk suka nufi inda yake. Arab sai ta zauna akan kujera tana bin sama da kallo tamkar ba shi ba. A farkon yadda ta san shi, it has changed a lot. Kamar ma ba Aliyu nan mai tsananin ƙwarjini da kyawun fuska ba. Yanzu fuskar duk ta bi ta cika da ƙasumba, sai tulin gashinsa da ke a yamutse cikin cike kumbus babu ko gyara. Ya rame matuƙa, sai ya sake wani fayo da shi kamar zaka taɓa shi jini ya zuba. Labbansa da suke jazo sun soma zama baki-baki jajjajajaja. Hannu ta kai ta taɓa fuskar nashi tana shafawa. She did not know she was shedding tears. Dafa ta mutumin yayi yana cewa, "I'm sorry, Arab. It will get easier soon. Don't worry." Sai rarrashinta yake cikin tausaya mata. Daga baya kuma ya fita ya ce mata he will return. His wife will come to check if there is anything they need. Ya bar ta a wurin ya fita. Sai ta kama hannuwansa tana kallon sa. Ƙura masa idanuwa ta sai ta ce, "Ban san ma me yasa kake bani tausayi ba. Allah ya baka lafiya." Sai ta rankwafo ta sumbace shi a goshi. Sai mirza mishi hannuwa take tana ta faman kallon sa tana tunani. Can kuma ta ja numfashi tana miƙewa ta soma zagaye ɗaki. Sai kuma ta fita ta nufi gida a taxi. Tana zuwa ta ce jira ta za ta koma. Sai ta shige ciki, nan idanuwanta suka ci karo da wayansa. Ɗauka ta yi saboda dama abin da ya kawo ta kenan ta ɗauka. Ganin wayan da security sai ta ja tsaki tana nufan ɗakinsa. Kayan da ya zuba akan gado waɗanda ya cire su ta soma cajewa, da ƙyar ta samu kuɗi a ciki. Sai ta fito ta fita ba tare da ta bi ta kan inda ma ya yi amai jiya ba, domin warin har ya bushe ma babu kyan gani wurin. Fita ta yi ta hau taxi ya mayar da ita asibiti, ta biya kuɗin Wuce ɗakin da aka kwantar da Aliyu. Har yanzu yana nan a yadda yake, baya motsi. Zamanta babu jimawa wayan ta soma ƙara. Ganin sunan Hajja sai murna ya kama ta. Da sauri ta picking tana kiran sunanta. "Humaira, ke ce?" "Eh Hajja." "Kin manta da ni," ta furta kamar za ta yi kuka. "Haba, na manta da ke ko kin ma manta da ni? Kin kashe waya, kin daina kiran mu. Kuma shi Aliyu kwata-kwata ma shi ma ya ƙi ya ɗauki wayata. Ba na samun sa shi ma, ko ya shiga ma baya ɗauka. Hankali na duk a tashe yake saboda ma ban san halin da kike ciki ba." "Ina lafiya Hajja, sai dai Aliyu ne bashi da lafiya, gashi nan a kwance." "Subhanallah, bashi da lafiya shi ma? Me ke damunsa? In ce dai kan ba jikin da sauƙi ko?" Ta yi magana cikin tsantsan damuwa. "To bana ce ba Hajja, amma muna na asibiti, jikin ya yi ɗan tsanani." Salati Hajja ta hauyi, nan da nan ta sake rikicewa. "Oh Allah, yanzu kin ga shi ma daɗin nashi babu lafiya, gashi nan a asibiti tun jiya. Jikinsa ya yi tsanani sosai. Shi ma kuma Aliyun gashi ma nan a wannan hali." "To me likitocin suka ce yana damunsa?" "Giyan da yake sha ne Hajja. Shi suka ce ya so ma taɓa mashi ƙwaƙwalwa." "Giya kuma yar nan? Aliyu ne yake shan giya?" "Wallahi kuwa Hajja. I think kin sani ma." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Giya? Mun shiga uku, mun shiga uku, mun shiga uku. Sai kuma ta saka kuka tana ci gaba da salati. Me Aliyu yake son zama ne? Giya ya koma sha kuma? Shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajja, don Allah ki daina kukan nan. "Ina zan daina kuka, kin ce yana shan giya? Ai wannan babbar matsala ce. Shi kuma abun da ya zaɓa wa kansa kenan. Wannan ai abun kunya ne. Idan Muhammadu ya ji wannan, wani hali zai shiga?" Shiru dai Arab ɗin ta yi tana sauraron ta, idanuwanta akan Aliyu. Sai da ta ga mata daina sambatun sannan ta ce, "To Hajja, ya jikin daɗin?" "To alhamdulillah za mu ce. Yanzu ma zan je asibitin in duba shi. Yanzu haka Umaira, me yasa ma baki faɗa mana ma tun farko ma muka ɗauki mataki ba? Ai da kin sanar min tun farko, amma babu komai, idan ya tashi ki kira ki faɗa min." "Shikenan Hajja." Daga nan suka yi sallama ta kashe waya. Sai a nan ta ga kamar Aliyu yana motsi. Ashe ya tashi tun lokacin da ta fara waya. Sai dai kan bai buɗe ido ba, sai motsi kawai yake yi, yana ɗan jijjiga kafafuwansa. Da sauri ta tashi tana matsawa sosai kusa da shi tana kiran sunan shi. "Aliyu, Aliyu." A hankali ya buɗe idanuwansa jazur a kanta. Kallonta yake yi tamkar ma bai santa ba. Sai kuma ya mayar da idanuwa ya rufe yana rumtse su da ƙarfi yana so ma taɓa kansa. Gani haka da sauri Arab ɗin ta fita ta kira likita a lokacin. Shi ya duba shi ya gama sannan ya yi masa wasu allurai. His body is easy. He will be healthy every time if he continue to respond to treatment. Bayanin likita kenan ya fita ya bar su. Ita kuma gani take kamar ma da matsala, musamman ma yadda ta ga ya buɗe idanuwa babu ballantana kuma ko kallon inda take ma bai yi ba, sai sannu take mishi har ta gaji ta yi shiru ta zuba mishi ido. Sai kuma can ta ce, "Ba za ka yi min magana ba ko? Amma ai ko don ma taimakon da na yi maka za ka kula ni. Ni me yasa ban kalli tsanar da na yi maka ba da irin abubuwan da kai min ba, kun nake taimakon ka?" Sai ta tabe baki ta ce, "Anyway, ni ina yi ne don Allah, ba wai don wani abu ba." Sai ta miƙa masa wayansa ta ce, "Please ka cire min security in kira Hajja, zan faɗa mata ka tashi." Duk yadda ta so yayi magana yaƙi, kuma yaƙi kallo ta. Sai can ma kamar ma jikin nasa ne ya tashi, sai kama kai yake yana gurmutsutsu har ma da sambato tamkar ma baya cikin hankalinsa. Inna lillahi, kar da ya ce ya haukace ne. Anya abun nan bai taɓa mishi ƙwaƙwalwa ba? Lokaci ɗaya kuma sai ta ga ya daina abun da yake yi, idanuwansa a rufe shiru, amma sai motsi idanuwan yake alaman yana farke, har da ɗan hawaye da danshi danshin idanuwansa da suke fita a hankali a yanzu. Ana haka sai ga kiran Hajja ya sake dawowa. Gaba ɗaya hankalinta ya kasa kwanciya, shi yasa ta kira ta ji ko ya farka. Hajja ya farka, sai dai yadda yake yi ne kamar ma baya cikin tunaninsa, har da sambatu yake kaɗan. Sai ta dinga zuba salati tana cewa dama ai dole tunda dai baya addu'a, shi da yake cikin maƙiya ma komai za a iya yi mishi. Shi yasa hankalina bai kwanta ba da wannan shaye-shayen da yake yi. Na san mahalin Aliyu ba zai taɓa aikata wannan ɗabi'ar ba, duk yadda aka yi akwai sa hannu. Ki riƙa tofa masa addu'a kina bashi, na tabbata za mu samu sauƙi wurin Allah. Kin ji Humaira? Kike kulawa da shi. "To Hajja, ni wani addu'a zan yi mishi ban iya ba." "Ko baki iya ba sai ki riƙa karanta mishi ko da aya ce. Ai ba sai kin iya da kyau sosai ba. Ki dinga karanta ko da aya ce daga cikin ayoyin da kika iya daga cikin Alƙur'ani mai girma, musamman ma ayatul kursi in kin iya ta, tunda shi kin iya. Ki haɗa masa har ma da su kula uzu da falaki da fatiha. Addu'a ne dai masu zaman kansu wanda zaki rinka yi. Ki kokarta kin ji don Allah ki rinka karanta masa duk abin da ya samu daga cikin Alƙur'ani mai girma kina tofa mishi. Ni ma saboda jikin Muhammadu ne shi yasa ma ban tafi Saudiya ba. Can dama na so in tafi in yi kwana 2. Kin ga sai in taho nan din. Amma idan ya ji sauƙi insha Allah zan zo in duba jikin nashi shi ma, kin ji?"
To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko? Ku yi haƙuri, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.